وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na littafin Misbahu Salik, yau za mu yi darasi na 10 insha Allah. Za mu tashi inda mala yake cewa: wal mu'minuna yanzuruna rabba fil hashri wal jannati darin ni'ma, fil hashri wal jannati daril uqba. Wato wal mu'minuna, muminai, yanzuruna rabba ko yanzuruna rabba, suna kallon ubangijinsu, fil hashri, a taron alkiyama, wal jannati, da kuma aljanna, daril uqba, wato gida na ƙarshe. Muminai da su ga Allah subhanahu wa ta'ala a wurare guda biyu a bisa ingantacciyar aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, aqidan magabata, sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Za su ga aljanna a taron alkiyama, sannan kuma za su ga aljanna, abin nan, za su ga Ubangiji ta'ala a taron alkiyama, sannan za su ga Allah ta'ala gani na biyu kuma a aljanna. Dalilai daga Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala yana cewa: wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wato wasu fiskokin a ranar alkiyama za ka gansu suna masu haske, mani'imta masu haske, suna masu kallon ubangijinsu, suna kallon Allah subhanahu wa ta'ala. Wayannan su ne fiskokin muminai bayin Allah na gari. Wannan ayan dalili ne akan cewa muminai za su ga Allah a taron alkiyama, lokacin da aka haɗu za a yi hisabi. Ba kamar yadda Mu'tazila suka yi tawilin wannan ayan ba, suka ce ila ɗin nan mufrad ne na ala ko kuma jam'i ne na iliyin, wato ala shine ni'imomi. Suka ce ila rabbiha nazira ay muntaziratun li ni'ami rabbiha, wato suna masu sauraron ni'iman ubangijinsu. Suka canja fassaran ayar Alqur'ani, maimakon wujuhun yawma izin nazira, fiskokin mumine a wannan ranar suna mani'imta masu haske, ila rabbiha nazira, suna masu kallon ubangijinsu. Sai suka ce fiskoki, wasu fiskoki a wannan ranar suna mani'imta masu haske, ila rabbiha nazira, suna masu sauraron ni'imomin ubangijinsu. Sai suka canja fassara. Ko da haka ila abun nan ne, harfu jarrin ne lil ghaya, wato harafi na jarra ne wanda yana nuna gayan abu. Saboda haka ila rabbiha nazira ay naziratun ila rabbiha, suna masu kallon ubangijinsu. Saboda haka za su ga Allah subhanahu wata'ala wato ranar alkiyama. Kuma babban abin da yake ƙarfafa wannan ma'anan shine faɗin Allah ta'ala: kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Su kafurai, Ubangiji ta'ala ya ce za a sha makance su, ba za su ga Allah ba subhanahu wata'ala ranar alkiyama. Imamu Shafi'i ya ce to an hana su ganin Allah don a musu uquba, sai ke nuna mumine kuma za su ga Allah ranar alkiyama domin a ni'imta su. To da kafurai an ce ba za su ga Allah ba ranar alkiyama, kenan mumine za su gani. Kuma hadisi ya inganta a Bukhari, riwaya kala kala, ingantaccen hadisi: innakum satarawna rabbakum ayanan ko iyanan, za ku ga Ubangijinku kiri-kiri. A wata riwayan: kama tarawna al-qamara lailatal badri la tadammuna fi ru'yatihi, kamar yadda kuke ganin wata ɗan daren 14, idan ya kai kwana 14 ba kwa cincirin da wajen ganinsa. Don wata ran manzala sallama wata ya yi daren 14, kwanansa 14 ya gama cikansa kenan. Ya ce to ga wai nuna wannan watan, ya ce kamar yadda kuke ganin watan na haka za ku ga ubangijin ku ranar alkiyama. Ba wani turereniya, ba saɓani. Watan yana jinjiri sai kaga ana ture-ture, sai an nuna mutum da yatsa, sai kaga an haɗu a wani wuri, gata nan gata nan, wani ce ba ita ba ne, gata nan ta nan zaka duba. Amma in ta kai daren 14 kuma ai babu buƙatan kuma Sai an nuna maka ita ko sai an yi ta turereniya wajen ganinta. To haka za a ga Allah ta'ala, mana kowa zai ga Allah ranar alkiyama da idonsa, ba tare da cincirindo ba, ba tare da cincirindo ba. To wayannan ayoyin da wannan hadisin ko da waɗannan hadisin suna tabbatar mana cewa mumine za su ga Ubangiji ta'ala ranar alkiyama, shine ma'anan fil hashr, kuma za su gan shi a fil jannati, a cikin aljanna. Aljanna ita ce daril uqba, gida na ƙarshe mai kyau kenan. Shi ma dalili daga Alqur'ani, Ubangiji ta'ala ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata imaninsu da ayyukansu suna da sakamakon aljanna, ita ce husna. Sai kuma aka ce wa ziyada, kuma suna da daɗi, wato bayan sakamakon aljanna za a daɗa musu kuma a aljannan wata ni'ima. Wannan daɗin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi da ganin Allah ta'ala a aljanna. Za a ba ku aljanna da daɗi, za a ba ku aljanna da ganin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ganin san kuma ya fi aljannan daɗi. Hadisi ya tabbata a Sahihi Muslim daga Suhaib, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakala ahlul jannati aljannata yaqulu Allahu azza wa jalla turiduna shay'an azidukum. Idan yan aljanna suka shiga aljanna, sai Ubangiji ta'ala ya ce kuna son in ƙara muku wani abu? Zai tambayi yan aljanna, akwai abin da kuke son in ƙara muku? Yan aljanna ya su rasa me za su faɗa, sai su ce alam tudayyi wujuhana alam tudkhilna aljannata wa tunjina minan nar. Me za mu nema kuma? Ka faranta fiskokinmu, ka shigar da mu aljanna, ka tseratar da mu daga wuta, me ya rage kuma? To a lokacin manzala sama ya ce fa yakshifu hijaba fama utu shay'an ahabba ilaihim min an-nazar ila rabbihim wa hiya ziyada. Thumma tala qawluhu ta'ala lillazina ahsanul husna wa ziyada. Sai Allah ta'ala ya yaye hijabin da ya hana a gan shi, sai su ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To a lokacin idan suka gan shi, babu wani abu da aka ba su kuma a aljannan mafi daɗi wanda suka fi so kamar ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba abun da ya fi wannan, shine ma'anan ziyada, daɗin da za a ba su. Don idan suka ga Allah ta'ala suka manta da ni'imar aljanna, sai su dinga kallon Allah subhanahu wa ta'ala. In ya bayyana musu, za su ɗaga idonsu kamar yadda ya zo a wata riwaya, suna kallonsa, suna kallonsa har ya ɓace musu, ba za su iya dawo da idonsu ba. Sun manta da ni'imar da suke ciki ta aljanna. To kaga dukkanin magabata sun yi ijma'i ana ganin Allah a lahira, kuma ana ganin Allah a aljanna, kuma mumine ne aka keɓanta da wannan ni'iman, kafurai ba za su gani ba. Duk malamai sun yi ijma'i, magabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina da a'immatul arba'a, Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad, duk magabata na gari sun yadda za a ga Allah ta'ala a lahira, a farfajiyar alkiyama da kuma aljanna. Babu wanda ya saba sai yan bidi'a kamar Jahmiya da Mu'tazila, su ne kawai waɗanda suka ce ba za a ga Allah a alkiyama ba, ba za a ga Allah a aljanna ba. Sun ɗauki wata aya suka kafa daidai ita, la tudrikuhul absar, wai ido baya riskan Allah, haka suka fassara shi. Wannan aya in ma ya zama a nan duniya ake nufi, ba mai ganin Allah a duniya. Mun tattauna matsalan a baya, muka ce har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba a nan duniya, zance mafi inganci. Annabi Musa ya nemi ya gani, bai gani ba. Saboda haka a nan duniya ba za a ga Allah ba, amma a lahira kan ya tabbata za a gani, a aljanna da farfajiyar alƙiyama. Ko la tudriku al absar ma'anansa la tuhitu bihi al absar, ido ba zai iya kewaye Allah ya gan shi gaba ɗayansa ba, ko a aljannan ko a abin na farfajiyar alƙiyama ba za a iya ihada da Allah ba, ka gan shi gaba ɗaya zatinsa, ba za ka iya wannan ba. Wannan shine fassarar magabata da suka yi wa wannan aya ne, amma ba ta kore cewa za a ga Allah. Ga kuma ayoyin da suka tabbatar za a ga Allah a ranar alkiyama, wato lokacin da ake taron alkiyama da kuma idan an shiga wato aljanna, mumine da su gan shi, mumine da su ga Ubangiji ta'ala fil hashri, a taron alkiyama, wal jannati, da aljanna, daril uquba, wanda ita ne gida na ƙarshe na ni'ima. Sai mala ya ce wa yashfa'ul akhyaru min ba'din nabi fi mu'minin muwahhidin mu'azzabi wa rahmatullahi ta'ala ammati kullu imri'in imanuhu kadharrati. Wa yashfa'ul akhyaru, zababbun mutane suna yin ceto, min ba'din nabi, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ceto, fi mu'minin, za su ceci mumini, muwahhidin, mai kaɗe ta Allah ta'ala, mu'azzabi, wanda ya cancanci a masa azaba, ko kafin a masa azaban ko bayan kuma ana masa azaban, wato yana cikin wuta, Shikenan sai su ɗauko shi kuma sai su fidda shi daga ainihin wutar jahannama. To wannan yana nuna mana wajibi ne mu yi imani da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ceton bayin Allah na gari. Wato bayan manzon Allah sallallahu alaihi yayi ceto, kowane annabi zai ceci al'ummarsa, manzon Allah sallallahu zai ceci al'ummarsa da kuma jama'a gaba ɗaya a musu hisabi, sannan kuma bayin Allah na gari su ma suna ceto. Ya zo a hadisi wanda isnadinsa ingance abin nan da'ifi ne, sannan kuma Albani ma ya ce mawdu'i ne, ya ce abin hadisi yana cewa yashfa'u yawmal qiyamati thalathatun al-anbiya'u thumma al-ulama thumma ash-shuhada. Mutum uku suna ceto ranar alkiyama, abin nan annabawa da malamai da kuma shahidai. Isnadinsa da'ifi ne amma ma'anansa mai kyau ne, saboda hadisi ya inganta a cikin Sahihi Muslim, mumine suna yin ceto. Kaga ko in ana magana mumine, malamai za su shiga, shahidai ma za su shiga. To amma wannan hadisin isnadinsa da'ifi ne, wa in kana wani ya inganta shi ya ce hasan ne. To amma akwai hadisan da suke goyon bayan ma'anansa kamar yadda za mu karanta. Mutane za su yi ceto, muminai na gari, bayan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallama zai yi ceto, zai yi ceto kala kala, muminai su ma za su yi ceto. Wa marjuun shafa'atu ahli khairin li ashabil kaba'iri kal jibali. Ana tamanin ko ana ƙaunan ceton mutane na gari, bayin Allah, malamai masu aiki da iliminsu, da shahidai da salihai, bayin Allah na gari da su ceci jama'a wayanda suke aikata munanan laifuka kamar manya-manyan duwatsu. Za su cece su saboda mu'amalarka da su. Idan kana mu'amala da mutum sai ya cece ka mana. Kana mu'amala da shi ta mutunci, shi kuma ya samu matsayi ranar alkiyama, sai ya tina da kai, kuma sai ya zama sababin shiganka aljanna, sai ya cece ka. Wasu malamai suka ce wani bai wuce awa ɗaya ka zauna da shi ba, lahaza ko sa'a, shikenan ɗan lokaci ɗan kaɗan, amma Allah ya ka mai daraja a lahira sai ka tina da shi, sai ka cece shi, ka fidda shi daga wutar jahannama. Kawai ka tina da shi sai ya faɗo maka, baka gan shi a aljanna ba, sai ka nemi a baka cetonsa kuma ka cece shi. Bayan Allah na gari suna ceto. Imamu Shafi'i yana cewa uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bida'a. Yace ina son mutanen kirki amma bana daga cikin su. Tawazu'u yake yi, kankan da kai ne. Imamu Shafi'i ya ce ina son mutanen kirki duk da cewa bana daga cikin mutanen kirki, amma ina son su don in samu ceton su, wataƙila in samu su cece ni, shi yasa nake son su. Amma duk mutumin da sana'arsa sabon Allah, Imamu Shafi'i ya ce ni bana son sa, ina kinsa, ko da yake dai abun sayarwar mu iri ɗaya ne. Ma'ana duk da cewa ni ɗin ma ina sabon Allah, amma dai bana son masu sabon Allah, mutanen kirki nake so saboda in samu ceton su. To Imam Ahmad da ya karanta wannan baitutukan sai ba Imam Shafi amsa, yace tuhibbu salihina wa anta minhum wa minkum sawfa yalqawna shafa'a wa takrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa qaka Allahu min sharri bida'a. Yace kana son mutanen kirki kuma kana daga cikin su, Imam Shafi'i, ko mutanen kirki za su samu ceton ku, Imam Shafi'i. Yace kana kin masu sabon Allah, Allah kare ka daga sabon Allah. To kaga bayan Allah na gari suna ceto. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu ceto, wato shine zai fi kowa yin ceto. Annabawa suna yi, bayan Allah na gari suna yi, amma babu wanda cetonsa ya kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Nawawi ya ce ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala biyar ne. Akwai ceto na al'irahatu min haulil mawqif, wato ya ceci al'ummarsa ko kuma ya ceci jama'a gaba ɗaya da al'ummarsa da sauran al'ummatai don ya futar da su daga razanin da ke farfajiyar tashin alƙiyama. Wannan mun ba da kisan ash-shafa'atul kubra. Wannan shine ash-shafa'atul kubra, wato ceto babba, hisabi a huta daga tsorace tsorace na farfajiyar alƙiyama. Duk annaba nan ba wanda zai iya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce ash-shafa'atul kubra, babban ceto. Mun yi bayanin ta a wannan karatu na wannan littafi. Ceto na biyu kuma shine idkhalu qaumin aljannata min ghairi hisab. Manzo Allah zai ceci wasu jama'a kuma ya shigar da su aljanna babu hisabi. Allah zai ce dumbulo wannan duk su tafi aljanna, ko hisabi ba za a musu ba, bari a bata musu lokaci, matsayin su ya kai haka. Na uku kuma za a ceci mutane Wayanda husibu fastahaqul azaba Allah yu'azzabu, za a cece su, an musu hisabi, sun cancanci a musu azaba, sai manzo Allah ya cece su, ya ce kar a musu azaba, a tafi da su aljanna. Wato ko wutan ba za su shiga ba, za su samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba don ceton ba da sai sun shiga wuta. Sannan na huɗu shine fi raf'i darajat fil janna. Wato mutane sun shiga aljanna, amma aljanna mi'atu darajat ne ko mi'atu daraja, hawa 100 ne, kowa gwargwadon aikinka, gwargwadon matsayinka a aljanna, mataki mataki har guda 100. Wayanda suke can na saman nan a aljanna suna hango gidajen na ƙasan nan kamar tauraro mara haske, haka suke hangowa. Amma shi na ƙasan kuma gani yake ba wanda ya fi shi jin daɗi a aljanna. Za mu karanta hadisai na gaba abun mamaki. Miskinai aljanna suna cewa an ba su abun da ba a ba wa kowa ba daga cikin talikai. To manzala sa sama sai ya ceci wasu, ya ɗaga darajarsu, suna aljanna ta ƙasa ƙasa sai a mai da su aljanna ta sama. Sannan ceto na biyar shine za a fidda wasu mutane waɗanda aka shigar da su wuta, aka azabtar da su da wutan da sababin sabon Allah su, manzala sa sama ya je ya ceto su, ya abin nan ya shigar da su aljanna. Zai zo ya faɗi a gaban Allah ta'ala kamar yadda ya tabbata a hadisi ingantacce, hadisi Muslim. Ya faɗi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ya yabe shi da kalmomin da shi ma a lokacin za a cusa masa. Me kake so? Yana ummati ummati, al'ummata al'ummata. Sai ce ka ɗaga kanka, ka roƙa a baka, ka nemi ceto a baka ceto. Shikenan sai ya ce al'umma ce ka je ka cire duk al'ummanka wanda imaninsa kaman ƙwayan sha'ir, sai ya je ya cire. Shikenan ya dawo kuma ya sake cewa ummati dai ya bi Allah, ce to ka je ka cire duk wanda imani abun nan a imaninsa, a zuciyarsa akwai imani kamar ƙwayan zarra, ka cire shi. Sai ya je ya cire. Sannan sai ya sake dawowa kuma ummati ummati, shi kuma sai a ce masa to ka je ka ce ka je cikin aljanna, fantalik fa akhrij minha man kana fi qalbihi adana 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 min mithqali habbati khardali min al-iman. Wanda ma imaninsa bai kai ƙwayan komayya ba, ko kusa kusa bai kai ba, a ce a je a fidda shi. Shikenan sai ya fidda shi, ya shigar da shi, ya tafi aljanna. Sannan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Bai ci ta zama ba sai ya ga al'ummarsa sun shiga aljanna sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli nabiyyin da'watun mustajabatun fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah fa innaha na'ilatun in sha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Yace kowane annabi yana da addu'a wanda za a amsa masa. An ba shi addu'a guda ɗaya, in yayi ta yankan kusa ne kawai za a amsa masa addu'ar. Yace kowane annabi sai gaggawa tun a duniya sai yayi addu'ar. Wani ma ya addu'an a halaka al'ummarsa ne. Yace amma ni sai na ɓoye addu'ata, na ce sai ranar alƙiyama na yi ta don ta zama ceto ga al'ummata. Yace kuma wannan ceton dai samu kowa sai ya samu wannan ceton matuƙar bai yi wa Allah shirka ba. In kai wa Allah shirka baka da imani, ko rabin ƙwayan zarra baka da shi. Amma in baka da shirka kana da imani, ka faɗi la ilaha illallah da ikhlasi ba kai shirka ba, to ai da a samu imani a zuciyanka ko da a ce ƙwayan zarra ne. To kaga zaka shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ceto, masu ceto suna yin ceto. Manzon Allah zai yi, annabawa da su yi, mala'iku da su yi, shahidai da su yi, malamai da su yi, sauran bayin Allah mumine na gari su ma da su yi. To amma wajibi ne mu sani ceton yana hannun Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ba a samunsa sai Allah ya ba da izini wa mai ceton ya yi ceto, kuma sai ya yarda da wanda za a ceton ya ce a cece shi. Domin Ubangiji ta ce qul lillahi shafa'atu jami'an, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ceto gaba ɗaya na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Babu wani mai ceto sai Ubangiji, saboda lahu mulku samawati wal ard thumma ilaihi turja'un. Mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya na Allah ne, kuma zuwa gare shi za ku koma. To ceto na Ubangiji ne gaba ɗaya, a sai ba a neman ceto sai a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ceto baya wurin kowa. Shi yasa kuskure ne mutum ya zo yana ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya Rasulullah, yana roƙon manzo Allah bayan ya rasu mutum ya ɗaga ne roƙe ce ya cece shi. Ai ceton ba nasa ba ne, na Allah ta'ala ne. In Allah ya ba wa manzon Allah sai ya cece ka, in bai ba shi ba kuma bai zai cece ka ba. Shi yasa shi ma wajen Allah ta'ala yake neman ceton, sai Allah ya ce ka je ka fitar.
A cikin wuta daga cikin al'ummanka masu imani. To amma ka zo ka ɗaga hannu kana roƙon manzala sama ya cece ka a yanzu bayan ya bar duniya, to ko shakka babu wannan shirka ne, domin ka roƙi, ka yi addu'a wa wani Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da yana raye ka ce ya Rasulullahi kamin addu'a in zama daga cikin waɗanda za ka ceta, sai manzo Allah ya ɗaga hannu ya maka addu'a, wannan abu ne mai kyau, sahabbai sun yi shi. Amma banda ka roƙi ceto wajen wani ba Allah ba subhanahu wa ta'ala, don qul lillahi shafa'atu jami'an, ceto na Allah ne gaba ɗayansa, babu wani mai yi. Shi yasa Allah ta'ala ya zargi kafurai wanda suke riƙan wasu abubuwa a matsayin da su cece su, ya ce amittakhadhu min dunillahi shufa'a qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wa la yaqilun. Ko sun riƙi wasu mutane daban ba Allah ba a matsayin masu ceton su, suna riƙan wasu abubuwan bauta ko gumaka ko mala'iku ko annabawa ko waliyai ko salihai bayan Allah ko su yan 419 wai a matsayin da su cece su. To Ubangiji ta'ala ya ce ya za a yi su cece ku, ba sa iya mallakan komai, ba sa hankalta, abinda kuke faɗan ma ba sa fahimta, ba sa fahimtan, ba za su iya ceto ba. Saboda haka kar ka riƙi wani ka ce za ka roƙi ceto a wurinsa, in ya ce zai cece ka ma yaudaran ka yake. Ka nemi ceton a wajen Allah ta'ala, gaba ɗayansa na Allah ne, wannan aikin Allah ne. To sai Allah ya ba wani sai ya cece ka. Shikenan, in ma annabin Allah ko wani daga cikin mutane na gari, sai Ubangiji ta'ala ya sa ya tina da kai kuma ya ba da izini a je a cece ka. Shi yasa ceto ana samun sa da sharuɗai guda biyu. Sharaɗi na farko shine Ubangiji ta'ala ya yi wa mai ceton izini cewa ya yi ceton saboda imaninsa da ayyukansa na gari. Sai Allah ta'ala ya ce na baka izini ka je ka ceci wani. Kaga in ba ba shi izini ba bai isa ya ceton ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izini, ba wani wanda ya isa ya ceci wani a wurin Allah sai da izinin Allah. In Allah baka izini sai kai ceton, amma in bai baka ba kuma ba za ka yi ba. Ba dama kai raɗin kanka ka ce za ka ceci wani Allah bai baka izinin ka cece shi ba, ba zai taɓa yiwa. Allah kuwa bai zai baka izinin ka cece shi ba, ka ceci wani ba, sai in kana da matsayi a wajen Allah, sai in baka shirka, sai in kai bawan Allah ne nagari, sai in kana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, sharaɗi na biyu, Allah ya yarda da wanda za a cetan, sai in ya yarda da shi, ya yarda da imaninsa da ayyukansa na gari, sannan Ubangiji ta'ala zai ba da izini a ceci mutum. Walla ta'ala yana cewa wala yashfa'una illa liman irtada. Su masu ceton ba sa ceton kowa sai ga wanda Allah ya yarda da shi, ya ce a cece shi sannan a cece shi. A sai dole ka nemi matsayi a wajen Allah ta'ala kafin ka samu ceton bayin Allah. Sai an ba su izini kuma sai an ce ka ceciwa ne sannan su ceciwa ne ɗin. A wata ayar Ubangiji ta'ala ya ce yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man adna lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. A ranar alkiyama ceto baya amfani sai ga wanda Ubangiji ta'ala ya masa izini, yayi izinin a cece shi, sannan kuma ya yarda da maganar da ya faɗa a duniya, ita ce la ilaha illallah. Ya yarda da imaninsa. Allah ya yarda da imaninka sai ce a cece ka man. Amma in ka cika zuciyanka da shirka, ai ka lalata imaninka, Ubangiji ta'ala bai zai ba da izini a cece ka ba, don bai yarda da kai ba, don ba yarda da shirka. So da haka wajibi mu ce gyara imaninsa idan yana son wato ainihin ya shiga cikin ceto na bayin Allah na gari ko ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata a Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as'adun nasi bi shafa'ati yawmal qiyamati man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi. Wanda ya fi kowa wanda yake azurta da ceto na ranar alkiyama shine wanda ya faɗi la ilaha illallah kuma yana mai ikhlasi a zuciyarsa, tsakaninsa da Allah ya faɗa. A sai imaninka sai ya zama na Allah, don Allah ka yi shi kafin ka samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sauran bayin Allah na gari ba da ka samu ceton su ba har sai ka gyara imaninka ya zama akwai ikhlasi a cikin imaninka kafin a cece ka. Idan babu imani mai kyau to ai ba za a samu ceto ba kuwa. Yawa, saboda haka ba abun da ya fi wa ɗan adam kamar gyaran imani, shine abun da muke kira zuwa gare shi, tauhidi da kore shirka. Ka tace zuciyarka, ka karkaɗe mata shirka gaba ɗaya, to za ka samu rabo ranar alkiyama. Ko ka sha wahala da farko, daga baya za ka fita. Amma in akwai shirka a zuciyanka, ko ƙwayan zarra ne, ya rusa maka imaninka gaba ɗaya, ba za ka kai labari ba ranar alkiyama. Wahala ce dindindin har abada, babu ranar da za ta ƙare. Allah ya kiyaye mu.
Yace wa yashfa'u al-akhyaru min ba'di an-nabi fi mu'minin muwahhidin mu'azzabi. Wato sai mumini mai tauhidi, shine ma'anar muwahhidin, mai kaɗai ta Allah ta'ala, wanda baya shirka, wanda ya cancanci a masa azaba, amma kuma sai bayin Allah na gari sai su cece shi, sai ya tafi aljanna. Sannan ya ce wa rahmatullahi ta'ala ammati kullamri'in imanuhu kadharrati. Wa rahmatullahi, rahmar Allah ta'ala madaukakin sarki, ammat, ta mamaye kullum ri'in, kowane mutum, imanu, wanda imaninsa, kazzarrati, kaman ƙwayan zarra. Wato in dai imaninka ya kai ƙwayan zarra, to za ka samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ranar alƙiyama, ba za ka dawwama a wuta ba, ballantana in ya fi ƙwayan zarra. Don manzala sama ya ce man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min imanin dakhala aljanna. Duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na imani zai shiga aljanna, ko bai kai ƙwayan zarran ba ma, kamar yadda ya zo a wani hadisi. So da kenan babu mai samun rahamar Allah ta'ala ranar alkiyama sai mai imani. Ubangiji ta ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahamata ta yalwaci kowane irin abu, babu wani abu da babu ba abin nan rahamata bata shafe shi ba a nan duniya. Amma a ranar alkiyama kuma akwai waɗanda ba za su samu rahamar Allah ba, su ne kafurai da masu shirka a cikin imaninsu. Sai mai tacaccen imani, amma ko ɗan kaɗan ne imanin mai kyau ne, ko min ƙanƙantansa zai yi amfani ranar alkiyama. To Ubangiji ta'ala rahamarsa tana da yawa. Hadisi ya inganta a Sahihi Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin shafa'a, wani dogon hadisi ne. A taƙaice manzon Allah sallallahu ya ce fa wallazi nafsi biyadihi ma minkum min ahadin bi ashadda munashadatan lillahi ta'ala fi istiqsa'il haqqi min almu'minina lillahi yawm alqiyamah. Yace babu wani, na rantse da wanda raina yake hannunsa, in ji manzo Allah sallallahu, babu wani a cikinku wanda ya fi tsananin magiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wajen neman a ba wa mumini haƙƙinsa ranar alƙiyama kamar ainihin muminai, domin suna neman a kuɓutar da ‘yan uwansu daga wutan jahannama. Muminai bayan Allah na gari, duk magiyanka a nan duniya baka isa kai magiyan da mumini zai tina ɗan uwansa yana wutar jahannama ya je yana yi wa Allah magiya, yana roƙon Allah ta'ala ya fidda shi daga wuta ya dawo da shi aljanna. Magiya ce ta ƙarshe, tunda an ce ko in kana da imani ko ƙwayan zarra za ka shiga aljanna, to za su je su samu Ubangiji ta'ala mumini, ai wane yana da kaza, ga irin ayyukansa, ga irin ayyukansa, Allah ka ba mu cetonsa. Ubangiji ta'ala sai ya bayar. So da haka za su tina da ƴan uwansu su nemi cetonsu wanda suna cikin wutan jahannama, don duk wanda ba gani a aljanna ba to yana wutar jahannama kenan. Saboda haka sai su zo wa yaquluna, za su ce rabbana kanu yasumuna ma'ana wa yusalluna wa yahujjun. Ya Ubangiji, wayannan bayan Allah suna sallah tare da mu, suna yin azumi, suna yin aikin haji, ka ba mu ceton su man. Ubangiji ta'ala sai ya ce akhriju man araftun, wato ku fitar da dukkan wanda kuka sani, wanda kuka san yana sallah yana azumi tare da ku, ku je ku fidda shi daga wutan jahannama. Shikenan sai su tafi wutan, su je su duba, su duba, su ga wasu wato ainihin wuta ta ciccinye ainihin suran jikinsu, sai su je su dinga fitar da su. Duk wanda yake sallah yake azumi yana da ikon zuwa aikin haji, ya aikin haji, sai a fidda shi daga wutan. Fa yukhrijuna khalqan kathiran, sai su fidda halitta masu yawa, ma'ana mutane masu yawa da su cire daga wutan jahannama, wanda wuta tana cin su har zuwa ga maƙyangeman su, ta fara narkar da rabin maƙyangeman su, wani gwiwansa. Ubangiji ta Allah ya sa a je a ciro su. To wayannan kaga ba za a manta da su a wutan jahannama saboda suna da ayyuka na gari, amma akwai wanda za a manta da shi sai ya zama gawayi, kamar yadda za mu karanta. To wayannan suna sallah, suna azumi, amma suna sabon Allah, sai suka shiga wutan jahannama. Wutan jahannama ta fara cin su, mumine bayan Allah na gari su zo suna yi wa Allah ta'ala magiya, suna roƙon Allah ta'ala cewa ya fitar da wa'annan mutane. Suna sallah fa tare da mu, mumine ne, suna sallah, suna azumi, kuma suna aikin haji. Sai Allah ta'ala ya ce to duk wanda kuka gane yana irin wannan aikin, ku shiga ku je wuta, in kuka gano shi ku fitar da shi. Sai su je su fitar kuma su fitar da shi, kuma su gane shi. Duk yanda wutan take da zafin za su gane yan uwansu kuma. Hukunci ne na Ubangiji ta'ala. To bayan sun gama fa za su zo wajen Allah ta'ala sai su ce rabbana ma baqiya fiha ahadun mimman amartana bihi. Yace ya Allah, duk wanda ka umarce mu mu cire daga cikin wutan jahannama nan duk mun cire su, wato masu imani da kuma ayyuka na gari, ko da ko suna sabon Allah, sabon Allah ne ya kai su wutar jahannama. Sai Ubangiji ta'ala sai ya ce musu irji'u faman wajadtum Fi qalbihi mithqalu dinarin min khairin fa akhrijuhu. Ku koma wutar jahannama, ku je ku duba duk wanda a zuciyarsa akwai daidai da dinari ɗaya na ainihin wato imani, shine min khairin, na imani, ku fitar da shi. In akwai alkhairi a tare da shi, ko girman bai wuce dinari ba, kaman a ce kwandala, in ka san kwandala, katuwar naira na wanda aka yi ta ƙarfe da, to a ce a je a cire shi. Shikenan sai su je su cire, su duba wanda a imaninsa ya kai dinari, sai a je a cire shi. Shikenan idan suka je sai su cire jama'a masu yawa. Idan suka dawo kuma sai su ce rabbana lam nazar fiha ahadan mimman amartana. Ya Ubangiji, duk wanda kace mu cire nan wanda imaninsa ya kai dinari, ya Allah mun cire shi, ba wanda muka bari, duk sun fita daga wutan jahannama. To sai Ubangiji ta'ala kuma sai ya sake ba da umarni kuma akwai wanda imaninsu bai kai dinari ba. Wannan shine rahamar Allah ta'ala, da kuma yadda mumine suke son ƴan uwansu har a lahira suna faɗi tashi sai sun ga sun shiga aljanna. Malan duniya kana barin sa yana kwana da yunwa, kana cin daɗi. A lahira kuma yana ƙoƙarin ya ga cewa ka shiga aljanna. Ya kamata ka kyautata masa a nan duniya don ya tina da kai ranar kiyama ya cece ka. Sannan sai su sake koma abin nan, sai Ubangiji ta'ala sai ya ce musu irji'u faman wajadtum fi qalbihi mithqalu nisfi dinarin min khairin fa akhrijuhu. Ku koma wutan jahannama, ku duba duk wanda a zuciyarsa akwai abun da ya kai rabin dinari na imani, ku fidda shi daga wutan jahannama. Sai su tafi, sai su je su fitar da jama'a masu yawa. Sai su sake dawowa su ce rabbana lam nazar fiha mimman amartana ahadan. Ya Ubangiji, ba mu bar kowa ba daga wanda ka umurce mu, duk wanda imaninsa ya kai rabin dinari to mun fidda shi daga wutan jahannama, yanzu shi ba dan wuta ba ne. So Ubangiji ta'ala ya sake cewa irji'u faman wajadtum fi qalbihi mithqalu dharratin min khairin fa akhrijuhu. Ku je ku koma kuma akwai wanda imaninsa bai kai rabin dinari ba, ku duba ku gani duk wanda imaninsa ya kai ƙwayan zarra to ku fitar da shi daga wutan jahannama. Sai su je su fitar da jama'a masu yawa a cikin wutan jahannama din. Sai su dawo su ce rabbana lam nadhar fiha khaira, duk wani mai imani mun cire shi. Su sun ɗauka cewa kenan kaman ba wanda imaninsa bai kai ƙwayan zarra ba. Amma kaga manzo Allah su iya abin da za su iya kenan, wanda imanin sai kai ƙwayan zarra sai su cece shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi ko imanin ka bai kai ƙwayan zarra ba zai cece ka. Shi kuma adana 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 misqal zarrati, ko bai kai ƙwayan zarra ba, wannan kuma matsayin manzon Allah ne sallallahu alaihi, sai a ce shi kuma ya je cire wanda ba su kai ƙwayan zarra ba. Amma su zai ce to duk mai imani mun cire shi, saboda a fahimtar su wanda imaninsa bai kai ƙwayan zarra ba ka ai ba imani ba ne. To ai akwai wanda bai kai ƙwayan zarran ba kuma imani ne. To manzo Allah sallallahu shi kuma kamar yadda ya tabbata hadisi ingantacce, sai je ya cire wanda ma bai kai ƙwayan zarra ba, ko kusa ma da ƙwayan zarra imaninsa bai kai ba, sannan sai a je a cire shi. To idan manzo Allah sallallahu ya gama aikinsa, akwai kuma aikin Allah subhanahu wataala, shine arhamur rahimin. To daga nan fa yaqulu Allah ta'ala shafa'atil mala'ikatu wa shafa'a an-nabiyuna wa shafa'a al-mu'minuna wa lam yabqa illa arhamur rahimina. Sai ce mala'iku sun yi ceto, mumine sun yi ceto, abun nan annabawa sun yi ceto, mumine ma sun yi ceto, yanzu ba wanda ya rage sai arhamur rahimin, mafi tausayin masu tausayi shi ya rage, shine Ubangiji ta'ala, shi ma zai nasa ceton kuma. Manzo Allah ma gama nasa, mumine sun gama nasu, mala'iku sun gama. Amma duk da haka akwai wanda imanin sa kila kai ba za ka iya hango shi ba, wani ba zai iya hango shi ba, bai kai rabin rabin ƙwayan zarra ba, Ubangiji ta'ala kuma zai aikin sa nan. Shikenan fa yaqdhibu qabdatan minan nari fa yakhruju minha fa yukhriju minha qauman lam ya'malu khairan qat. Manzo Allah sama sai ce Allah sai damƙa a cikin wutan jahannama, ya je ya fitar da mutanen da ba su taɓa yin aikin alkhairi ba a duniya. Imanin ne ɗan kaɗan ba za ka hango shi ba, amma Allah ta'ala ya san suna da shi, ko rabin rabin ƙwayan zarra bai kai ba, kuma ba su taɓa yin wani aiki ba kwata-kwata, ko sallah ba su taɓa yi ba. Allah ta'ala sai fito da su daga wutan kuma ya je sa su aljanna. To kaga wannan shine rahamar Allah tana game kowane mumini, komai raunin imaninsa. Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai wannan aiki. Idan ya fitar da su za a samu sun dawo faqad adu humaman, sun dawo gawayi, sun yi baki. Fayulqihim fi nahrin fi afwahil jannati yuqalu lahu nahrul haya. Wato sai a jefa su a wani ƙorama a bakin aljanna, wajen ƙofofin aljanna. Wannan ƙorama ana ce masa nahrul haya, wato ruwan rayuwa.
Shikenan sai a sa su a wannan wurin. Idan aka je za a wanke su, sai su sake tsirowa. Fa yakhrujuna kama takhruju al-hibbatu fi hamili sayli, sai su fita kamar yanda iri yake tsirowa idan ruwa ya zo ya turo shi a bakin gefen inda ruwa yake gudu. Sai kaga tsirrai suna ta tsirowa, suna ta tsirowa, sai ka rasa ina irin yake. To haka su ma da su tsiro kawai gaba ɗaya, bayan da sun zama gawayi, sai jikinsu ya dawo kamar da. Idan aka yi haka sai mutanen nan su fito, za ka gan su kan lu'ulu'i, za su fito kamar lu'ulu'i saboda kyau. Ka duba da sun zama gawayi. Sannan fi riqabihimul khawatim, akwai zubbuna na ado a wuyayensu. Ya'rifuhum ahlul janna, to yan aljanna za su gane su. Yan aljanna tuni suna aljanna fa, su kuma nan bayan wuta ta kona ta kona sun zama gawayi, amma suna shiga aljanna sai yan aljannan su gane su, sai su ce haula'i utaqa'ullahi alladhina adkhalahumullahu aljannata min ghairi amalin amaluhu wala khairin qaddamuhu. Sai su ce ah, wayannan su ne ai wayanda Allah ta'ala ya ce ta ya shigar da su aljanna ba tare da wani aiki da suka yi a duniya ba na lada, ba tare da wani alkhairi da suka kaddamar ba. Dan imani ne dan kaɗan, don duk wanda bai da shi kan bai zai shiga aljanna ba. Su ce wayannan su ne wanda Allah ta'ala ya yanta. Shikenan wato su musu maraba maraba da su da sauransu. Sai Ubangiji ta'ala sai ya ce to su je su shiga aljanna. Sai ya ce udkhulul janna fama ra'aytumuhu fa huwa lakum. Ku shiga aljanna, duk abin da kuka gani a aljannan nan naku ne, ni'imomi kala kala. Sai sa imani ba abun da ya fi shi amfani ai. Ni'imomi kala kala duk gaba ɗaya a ce wannan ne, duk gaba ɗaya naku ne. Miskine yan aljanna, duk abin da kuka gani naku ne, ku yi amfani da shi. To idan suka ga wannan karama sai su ce rabbana a'taitana ma lam tu'ti ahadan min al'alamin. Su ce ya Allah, ka ba mu ni'imomin da baka taba ba wani daga cikin talikai ba. Miskinai ba su san ni'imomin yan aljanna na sama da su ba. To ka duba miskinin dan aljanna da ƙyar ya fito daga wuta, amma yana ganin duk duniya ko kuma duk halittan Allah ba wanda ya kai shi ni'ima. To aljanna wace irin ni'ima ce a cikin aljanna? Sai dai an shiga kawai, amma wanda bai shiga ba zai sai dai kwatanta maka, ba zai iya baka labari ba. Yasa Abdullahi bin Abbas yana cewa laysa fil jannati mimma fi dunya illa al asma. Duk abin da ka gani a aljanna daga cikin abubuwan duniya suna ne kawai. Zuma karkai tamani irin ta duniya, ruwa nono karkai tamani irin na duniya, ruwan daɗi karkai tamani irin wannan, giya karkai tamani irin ta duniya, yan mata karkai tamani irin na duniya, abubuwa kala kala. Duk abin da aka faɗa, 'ya'yan itatuwa karkai tamani irin na duniya ne, sunan ne iri ɗaya, amma daɗin su da niman da ke jikinsu ya zarta irin na duniya. To miskinai 'yan aljanna su ce ya Allah, ka ba mu abin da baka ba wa kowa ba. Alhalin akwai darajoji 99 a saman su na 'yan aljanna wanda suka ninninka su ni'imomi. Da za su ziyarci wani daga cikin 'yan aljanna na sama da su, to daren su zai ɓaci, sai su ce a sai sun ɓata lokacin su a duniya. To aljanna babu bakin ciki, shi yasa na ƙasa ba ziyartar na sama, don kar ka je ka shiga damuwa. Ko a nan duniya ka je ka ga gidan wani, sai ka ga kai kaman ka a cikin juji ne, sai gidanka kawai miskinin gida ne, kaga kila kana alfahari da shi. In ka je ka gani wani sai ka rena naka. To a aljanna kawai kowa yana gidansa kawai, sai dai na sama kan sun san sun fi na ƙasa, amma na ƙasa kuma suna ga babu wanda ya fi su. Duk wanda yake ƙasa gani yake ba wanda ya fi shi nima, amma na sama kuma yana hango hasken gidaje na ƙasa ɗin. Suna ganin su kamar yan ƙananan taurari mara haske, su kuma nasu kamar wata ɗan daren 14. To shikenan idan suka faɗi haka, Ubangiji ta'ala sai ya ce lakum indi afdalu min hadha. Sai Allah ta'ala ya ce a to ai akwai abin da zan baku wanda ya fi wannan ɗin ma, ya fi wato wannan aljannan da kuke cikinta, da kuke ganin ba wanda ya muku ba wanda aka yi wa ni'ima irin naku. Fa yaquluna, sai su ce ya rabbana ayyu shay'in afdalu min hadha. Sai ce ya Ubangiji, wani abu ne yafi wannan kuma? Akwai abun da yafi aljanna daɗi? Sai Ubangiji ta ya ce ridaya fala asqadu alaikum ba'dahu abada. Daga yau na yarda da ku, ba zan sake fushi da ku ba har abadan abada. To wannan kuma yafi ni'imar da suke ciki daɗi, don inda Allah zai fushi da su zai kore su daga gidansa. A mutum ya baka a nan duniya, ya baka gida ka zauna baka biyan haya, idan kuka bata ba sai ce ka tattara kayanka ka bar min gidana ba. To kaga zaka ji tsoron ku bata ai, sai dai ka dinga kaffa kaffa kana fadanci da sauransu don kar ya kore ka daga gidansa. Yawa ba ka so abin da zai bata masa rai ba, zaka shiga tashi hankali in kai masa wani abu da ya bata masa rai. To Allah ta'ala sai ba da garanti wa 'yan aljanna cewa tabbas ba zan sake fushi da ku ba har abada, daga yanzu na yarda da ku har abadan abada. Kinan ba ran da Allah zai fidda su daga wannan gidan. To wannan kuma ya fi aljannan daɗi. To wannan su ne Wato shine rahamar Allah subhanahu wa ta'ala wanda ta game wato kowane mutum, matuƙar akwai imani a tare da shi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai sa shi wato a cikin rahamarsa. Sannan malam ya ce wannaru wal jannatu haqqan khuliqa darai jaza'in lin na'imi washaqa. Wannaru wuta, wal jannatu da aljanna, khuliqa an halicce su, haqqan tabbas suna nan an halicce su. Kuma darai jaza'in gidaje ne guda biyu na sakamako, lin na'imi ga ni'ima, washaqa da kuma wahala. Wato gidaje ne guda biyu, akwai gidan ni'ima, akwai gidan wahala kuma, shine shaqa ne. To wannan wal jannatu haqqan khuliqa. Wasu suka ce wai aljanna wuta ba a yi ta ba sai in an yi tashi alƙiyama za a yi. Aljanna ba a yi ta ba sai an yi tashi alƙiyama za a yi ta. To wannan kuskure ne. Wuta da aljanna haqqan khuliqa, tabbas an halicce su. Wannan ita ce aqida ingantacciya. Ba sai an yi tashin alƙiyama za a yi su ba. Bari mu fara da wuta. Wajibi kai imani akwai wutan jahannama yanzu haka. Annaru makhluqatun wa mawjudatun al'ana. Wato wuta an halicce ta, tana nan a yanzu haka maganan da muke yi. Kar kai shakka a cikin wannan. Dalili akan wannan, Ubangiji ta ce wattaqun nar allati u'idda lil kafirin. Ku ji tsoron wutar jahannama wanda aka tanade ta don kafurai. A sai an riga an tanade ta kenan. An tanade ta don kafurai, ku ji tsoron ta, kar ku shige ta. Hadisin abun nan, Ubangiji ta ala faɗi wannan magana. Sannan hadisi ya inganta a Muwatta Malik da Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ishtakatin naru ila rabbiha faqalat ya rabbi akala ba'dhi ba'dan fa'adhina laha bi nafasaini fi kulli amin, nafasun fi shita'i wa nafasun fi saifi. Wuta ta kai ƙara, ta kai kuka zuwa ga ubangijinta. A sai tana nan ta kai kuka zuwa ga Allah ta'ala, ta ce ya rabbi, ya Ubangiji na, shashi na yana cin shashi. Tsabar zafin wutan da girkuwanta da haɓakanta har ta zo tana cin juna, shashin tana cin shashi. Wannan abu sai da saboda ba abin da za ta ci, ai ba jefa kowa a wutar ba tukunna, sai an yi tashin alƙiyama. Sai ta kai kuka, a sai tuntunin tana nan an girka ta, an haɗa ta. Sai ta kai kuka wajen Ubangiji ta'ala, ta ce shashi na na cin shashi. Sai Allah ta'ala ya mata izini da numfashi guda biyu a shekara. A kowace shekara za ta yi numfashi guda biyu. Numfashi ɗaya fishita a lokacin sanyi, numfashi ɗaya kuma fi saifi a lokacin bazara, lokacin tsananin zafi. So da haka kenan zafi ya tsanani numfashin wutan jahannama ne, sanyi in ya tsanani shi ma numfashin wutan jahannama ne. To ya haka? Kaga kamata in numfashi ta yi kam ya zama na zafi ne zalla. To kuma aka ce fishi ta yi a lokacin sanyi ma. To kenan turawa ne da jawowa. Lokacin zafi ta huro iskanta kenan, ba shine numfashi ba. To lokacin sanyi kuma ta ja. Ai dama numfashi ka fitar ne ka mayar. In ka fitar ba ka mayar ba za ka mutu ai. Ko ka mayar ba ka fitar ba shi ma za ka mutu. Saboda haka in ta fitar zafi, in ta jawo kuma sai ya zama ta janye zafinta, sai ya zama mai sanyi kenan. To kaga an mata izini ta yi numfashi guda biyu. To wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana wato abun nan cewa wuta tana nan, kuma har ta kokawa Allah ta'ala cewa shashinta na cin shashi saboda ƙunanta, aka mata izini ta yi numfashi wato guda biyu a shekara. Sannan haka na hadisi ya inganta a Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa abridu bis sala fa inna shiddatal harri min fahi jahannam. Ku sanya ya sallah, ku sanya ya sallah. Wata riwaya idza ishtadda al harru fa abridu bis sala. In zafi yayi tsanani ku sanya ya sallah, ma'ana kar ku yi sallan azahar a farkon lokacinta, in lokacin da ake garjin rana, ake zafi mai tsanani. Yace fa inna shiddatar harri min fahi jahannam, saboda tsananin zafi yana daga cikin numfashin wutan jahannama. Tana furowa ne sai zafi yayi tsanani. A sai tana nan kuma tana furowa a kowace shekara. So da haka in lokacin zafi in kuna sallah 12:30, to lokacin zafi kwaikwai ta kaman ƙarfe 1, wato ku ɗan jinkirta domin ɗan sanyi ya ɗan shiga kaɗan, amma kar a yi ta a farkon lokacinta. To kaga wayannan hadisan da wayannan ayoyin suna nuna mana cewa aljanna abun nan wuta tana nan an halicce ta, tana jiran kawai masu ita ne, tana jiran waɗanda za su shige ta ne. Sannan haka nan aljanna ita ma an riga an halicce ta, tana jiran kawai waɗanda za su shige ta ne. Wato ita ma aljannatu makhluqatun wa mawjudatun al'ana. Aljanna an halicce ta Kuma tana nan a yanzu haka maganan da ake yi. Ubangiji ta ya cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga wato gafaran Ubangijinku, ku yi gaggawa zuwa ga aljanna wanda faɗin ta faɗin sammai da kasai ne, kuma an tanade ta don masu tsoron Allah. A sai an riga an tanade ta, ita ma aljanna an tanade ta saboda masu tsoron Allah. Sannan Ubangiji ta nuna aljanna tana saman samman bakwai, tana nan a saman samman bakwai, saboda Ubangiji ta ya ce inda ha Sidratul muntaha. Wato Ubangiji ta yana faɗa wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratul muntaha inda ha jannatul ma'wa. Mala'ika Jibrilu ya ga, ko kuma manzala sama ya ga mala'ika Jibrilu wato a wurin Sidratul muntaha, wanda a Sidratul muntaha akwai jannatul ma'wa, aljanna. Aljanna tana nan, an halicce ta, tana nan a can saman samman bakwai. Ubangiji ta'ala ya ce manzala sama ya ga mala'ika Jibrilu a wurin a bisa surarsa ta mala'ika. To kaga wayannan ayoyin da makamantansu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana da cewa Ubangiji ta'ala ya halicci wato ainihin aljanna tana nan kamar yadda aka halicci wuta tana nan, ba wai sai an yi tashi alƙiyama za a yi su ba, an riga an tanade su, kawai ana jiran alƙiyama ta tashi ne kowa ya je ya shiga wato ainihin gidansa. Sannan mala ya ce dare jaza'in, gida ne na sakamako, lin na'imi ga ni'ima, washaqa da kuma wahala. Wato a nan duniya an turo mu mu yi aiki, shine mu yi imani, mu yi aiki na gari. Idan mutum ya yi imani ya aiki na gari, to aljanna ita ce makomarsa, ita ce gidan sakamakonsa. Sannan mu yi ainihin wato kar mu saba wa Allah ta'ala. Idan muka saba masa kuma, duk wanda ya saba masa ya kafurci ko ya sabon Allah, to wuta kuma tana jiransa, ita ce wato ainihin wurin wato ita makomarsa, ita ce makomarsa. Saboda haka kowa yana da makoma ranar alkiyama, imma ya zama aljanna, imma ya zama wuta. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu jama'a a cikin aljanna ne makomarsu, wasu kuma cikin wutan jahannama. To aljanna gidan ni'ima ce. Ubangiji ta'ala kamar yadda ya tabbata hadisi ingantacce, Allah ta'ala faɗa cikin hadisi qudusi ya ce a'adattu li ibadi ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Sai ce faqra'u in shi'tum, ku karanta. Manzala sa ya ce ku karanta in kun ga dama, wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ta'ala ya ce na tanada wa bayina a cikin aljanna ni'imomi kala kala, ma la aynu ra'at, abunda kunne abun ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, sannan bai taba ɗarsuwa a zuciyar mutum ba ma na ni'imomi. Allah ta'ala ya tanada bayinsa na gari. Adattu li ibadi salihin, ya ce bayinsa na gari. So da haka abunda ka sani a nan duniya na ni'ima, da abunda baka taba gani ba ka ji labarinsa, da abunda baka taba ji ba na ni'ima ko labarin baka ji ba, da abunda bai ɗarsu a zuciyanka ba ma kwata-kwata na ni'ima, in ka je aljanna za ka same shi. Manzo Allah ya ce ku karanta in kun ga dama. Allah ta'ala ya ce wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jaza'an bima kanu ya'malun. Mutum bai san abun da aka ɓoye masa na farin ciki, na jin daɗi, na walwala a aljanna ba, bai iya sani ba, sai ya je aljannan tukun ya gani. Kuma sakamako ne na abun da mutane suka kasance suna aikatawa. Wato in ka aikata kyakkyawan aiki sai ka samu wannan kyakkyawan sakamakon. Saboda haka aljanna akwai ni'imomi daban-daban. Akwai hurul ain, wato 'yan matan hurul ini wayanda Ubangiji ta'ala ya tanadawa mazan aljanna, wanda lan yatamithunna insun qablahum wala jan, wato babu ainihin wani wanda ya taba budurcinsu, ko mutum ko aljan bai taba buɗe budurcinsu ba. Sannan kuma abun ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa daga bayan fatan su ana ganin ɓurgonsu da ƙashinsu. Wato idan ka duba fatan jikinsu za ka ga ƙashi da ɓurgo yana yawo a cikin ƙashin, ba abin da ba za ka gani, kamar wani gilas ne kawai wato ainihin jikinsu, saboda kyan da Ubangiji subhanahu wataala ya yi musu. Sannan kuma 'yan mata ne, sannan kuma masu shekaru iri ɗaya, sannan uruban, wato masu tsananin nuna soyayya wa mazajensu, kuma wanda suke kawa'iba, wanda nononsu a tsaitsaye bai kwanta ba. Wato ni'imomi na Ubangiji subhanahu wataala. Sannan akwai abinci kuma wanda yake kala-kala, kuma qutufuha daniya, duk abubuwan tsinta da za a tsinta na ɗan itace babu abin da ba su ci. Walahum min kulli thamarat, suna da dukkan 'ya'yan itatuwa kala-kala, duk abin da kake so, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda ka ji labari da wanda baka ji labari ba, kowanne akwai shi, kuma za ka tsince shi, ko a tsaye ka tsinta, ko a zaune, ko a kwance, in kai sha'awan abun kawai zai zo maka.
So ni'imomin aljanna suna da yawa, da abun da zaka tina da abun da ba za ka tina ba, duk za ka same shi a aljanna. Wani ya samu manzala sa sama ya ce a aljanna akwai raƙumi, saboda shi raƙumi ya saba da shi, balarabin ƙauye ne. Ce na ga duk rayuwar da ba raƙumi ba ta da daɗi. Ka rayu ba raƙumi, to ina wani daɗi za ka ji? Saboda shi abun da ya saba da shi, sai aka ce masa akwai. To yanzu duk abun da ka ga dama ka faɗa, a aljanna akwai jirgin sama, sai a ce maka akwai. Domin duk abun da kai sha'awa akwai aljanna. Sannan haka nan wuta kuma wato gida ne na me? Na ashaqa, wato wahala, shine ashaqa. Gida ne na wahala ita kuma, wato azaba ne ninkin ba ninki. Na sha ja mana wani hadisi da manzala sa sama yake cewa wutan nan da muke kunnawa a duniya yanki ɗaya ne daga cikin yanki 70 na wutar jahannama. Wutar jahannama ta ninka ta sau 70 da zafi, to ta duniyan nan ma yaya, ballantana kuma wanda aka ninka sau 70. Sannan idan aka sa mutum a wutan jahannama zai dafe, ya dafe, ya narke, ya narke. Da za a ba shi shawara a narkar da shi ya zama ya mutu ya ɓalɓalce kawai, da zai iya yadda. To amma kullama nabidat juluduhum baddalnahum juludan ghayra hali yazuqul azab. Duk lokacin da fatan su ta dafe, sai a sake musu wata sabuwar fata a ƙona su don su ɗanɗani azaba. Mutum ya narke, a sake gina jikinsa kuma, ya narke, a sake gina. Hazani khasmani ikhtasamu fi rabbihim فالذين كفروا قطع لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم wato wa yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid. Wato waɗanda jama'a biyu a nan duniya sun yi husuma, kafurai da muminai. Muminai sun ce su ne akan gaskiya, su ne ainihin da su shiga aljanna in an yi tashi alkiyama. Kafurai suka ce a su ne. Yahudawa ma suka ce su ne 'ya'yan Allah, waliyan Allah, Yahudu da Nasara. To idan an je za a raba rigiman, Ubangiji ta ce kafurai za a yanka musu riga ta wutan jahannama, sannan za a dinga zuba musu ruwan zafi daga sama, kuma su sha ruwan zafin ya dinga yayyanke musu hanjin jikinsu. Ga guduma na ƙarfe kuma a hannun mala'iku zabaniyawa. Duk lokacin da wuta ta narka mutum a ƙasa, can ƙarƙashin ƙasa, sai ta harbo shi sama. In ta harbo shi sama kuma, wa'annan zabaniyawan mala'ikun azaba ne, za su ɗauki wannan guduman su buge shi. In sun buge shi har sai ya koma kuma ƙarƙashin ƙasan wutan. Haka nan ya ta ɗago shi wutan su buga ya koma, a haka haka har abadan abada. Wannan shine maqami'u min hadid. To kaga wannan shine wutan jahannama. Sannan idan mutum ya shiga azaba ta kai azaba, zai roƙi kuma Allah ta'ala, sai ya ji yunwa, yunwa. To yunwan nan idan ya nemi abinci, za a bashi bishiyan zaqum. Inna shajarata zaqum da'amul athim. Za a bashi. To wannan bishiya din kalmuhli ne yashwil wujuh, wato kaman dalma ne da aka narka ta. Haka nan za a bashi wannan bishiyan mai ɗaci wanda manzala sassama ya ce da za a da ɗigo ɗaya na ruwan wannan bishiyan zai ɗigo a duniya, da duk ya ɓata abincin duniya gaba ɗaya, ba za a iya ci ba. Shi za a bashi ya ci wannan bishiya mai ƙaya mai bala'i. Idan an bashi ya ci, sai ta dinga yayyanke masa hanjinsa, ta dinga yayyanke masa hanjinsa. To a lokacin zai buƙaci ruwa, gani yake kaman ka ci dambu ne yana damun ka, in ka sha ruwa shikenan zai tafiyar maka da shi. Sai su nemi kuma a ba su ruwa, kishirwa kuma ta matsa musu, ta matsa musu, don da su gwammace me yasa ma suka nemi wannan abincin. Sai a ba su. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa sharabu wa sa'al murtafaqa. Idan suka nemi taimako, suka nemi kishirwa, wayyo Allah sun shiga, sai a ba su kuma ruwa. Wato ruwan kuma na dalma ne, ruwan zafi wanda yake kamar narkeke da dalma. Idan suka ɗauko shi, kafin su sa shi a fiskansu ma ruwan ya nannarka fatan fiskansu, kuma dole su su sha a haka. Yanzu idan aka baka shayi mai zafi, kafin ka kai shi bakinka za ka ji tururi a fiskanka, sai ka miƙa mai shayi in akan titi ne, ɗaga mai shayin nan, zafin sa yana da yawa. To amma a nan duniya fa, a lahira fa ba a haka. In a gidanka ne sai ka ajiye shi ka ɗaga ko ka bari ya yi sanyi. To a lahira tururin yana narka fatan fiskansu, amma dole su sha a haka. Idan suka sha kuma zai je narkar da kayan cikinsu, ya yayyanke musu ainihin hanjin cikinsu kuma. Azaba kan azaba. To haka ba za su rayu. Ga azabar wutan jahannama, ga azabar abincin wutan jahannama, ga azaban kuma wato ainihin ruwan wutan jahannama, sannan ga azaba na rigan da suka sa, ita ma ta wutan jahannama ne. Azaba in ta yi azaba, za su kira Maliku, shine mai tsaron wuta, shi yake shugabantan wa'annan zabaniyawan, kamar yadda Allah ta ce wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Sai su ce Maliku mai tsaron wuta, ka roƙi Allah ta'ala mana ya ɗauki mu kawai ya kashe mu, ya zama babu mu kwata-kwata.
Ai da su yi burin cewa da su mutu su ɓalɓalce kamar yadda dabbobi suke ɓalɓalcewa, saboda azaba ta kai azaba. To sai bayan shekara 40 Malik ko kallon su bai zai yi ba. Sai bayan shekara 40 tukun Maliku mai tsaron wuta sai ba su amsa ce innakum makithun, za ku zauna a wutan jahannama har abadan abada, babu ranar da za ku fita. To kaga wannan ba karamar azaba ba ne. Saboda haka mutum ya ji tsoron wutan jahannama. Shi yasa Allah ta ce wattaqun nar allati uidda lil kafirin. Ku ji tsoron wutan da aka tanade ta don me? Don kafurai. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uidda lil kafirin. Ku ji tsoron wutan da makamashinta mutane ne take ci da duwatsu, wanda an tanade ta don kafurai. Amma mumini musulmi in bai mai da hankali ba, shi ma sai je shiga wutan jahannama. Allah ya kare mu daga wutar jahannama. Ubangiji ta Allah ya kara mana imani. Allah ya sa aljanna ita ce makomar mu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.